Kuma Allah sai ya cika muku burinku. Wannan dalili yasa kuke ganin wasu alkhairai suke ta bayyana wanda ya fi ƙarfin tunaninku, ya fi ƙarfin hasashenku akan waɗannan project ɗin. Allah yana ta ƙara fito da abubuwa fili, yana ƙara bayyana muku ku gane cewa wani canji ne Allah yake so ya kawo ta sanadiyyanku, musamman a irin ƙasan da muka tsinci kanmu. Musamman a irin ƙasan da muka tsinci kanmu. Ku duba yanayin yadda mutane suka shiga wani irin hali na ƙuncin rayuwa, na talauci, na rashin aiki. Wasu suna nan suna rayuwa sun rasa loma da za su sanya a bakinsu. Da wannan baki suke salati, suna ambatan, suna salatin Annabi, suna ambaton Allah, amma sun rasa loman da za su sa a wannan bakin salatin. Lallai ‘yan uwa, wallahi tallahi, daga ran da aka launching Core, daga ran da aka shiga fully hada-hada da Core, daga ran da aka launching Pi aka shiga fully hada-hada da Pi, lallai wani gagarumar aiki ya hau kanmu, ya ku pioneers. Lallai wani gagaruman aiki ya hau kanmu, ya ku co-miners. Lallai Allah ya haka ne ya jarraba mu ya gani shin wannan dukiya da ya bamu domin al'umma, domin bayinsa, yaya za mu yi da shi? Za mu yi amfani da wannan dukiya ne gurin taimakon al'umman Annabi, ko kuma za mu yi amfani da wannan dukiya ne gurin musguna ma al'umman Annabi? Ku duba wani abubuwa da suke faruwa na ban mamaki. Kuɗaɗe ne ake ciro su buhu-buhu, buhu-buhu a cikin kwantena, buhuhuna sama da guda 40 zuwa 50 ko fiye da haka ma. Duka kuɗaɗen nan sun lalace. Wasu ne suka ajiye wa'annan kuɗaɗe, mutane masu lalacaccen zuciya wanda ba sa tsoron gamuwa da Ubangiji ranar gobe. Mutane, al'umma suna fama da talauci, suna fama da yunwa, wasu suna mutuwa a asibiti, babu kuɗin magani, babu kuɗin da za su yi rayuwa su bauta ma Allah. Amma duk da wannan ƙuncin rayuwan, suna nan a cikinku sun ɓoye wa'annan kuɗaɗe, ba su taimaki addinin Allah ba, ba su taimaki bayin Allah da abin da za su yi rayuwa ba, ba su taimaki bayin Allah da abin da za su kula da lafiyansu ba. Haka kuɗin nan ya lalace. Shin wa'annan bayin Allah, kuna tunanin haka kurin Allah ya kawo wani canji a tattare da wannan lamari? Haka kurin Allah ya kawo wani sanadin juya wa'annan mutane ya canza su da wasu? Insha Allahu ta'ala, wa'anda su ne pioneers da co-miners, to wallahi tallahi jarrabawa ne, lallai jarrabawa ne, kuma aiki ya hau kanmu. Alhamdulillah, ni dai a iya fahimta na da iya zance na da da yawa daga pioneers da co-miners, kowa zaka ga yana faɗan wasu abubuwa na alkhairai da yake niyan yi idan har Allah ya tabbatar da wa'annan project ɗin. Kowa zaka samu da aikin alkhairin da ya riga ya budgeting zai yi, kowa da aikin alkhairin da ya riga ya budgeting zai yi. Da hakan nake cewa bi iznillahi ta'ala, insha Allahu ta'ala, Allah zai kawo wata sabuwar arewa da kuma wasu sabbin attajirai a ƙasar Hausa masu farin zuciya na taimakon al'umma. Za mu ga sabuwar arewa, sabuwar yanayi na wata sabuwar yanayin rayuwa a arewa bi iznillahi ta'ala, sanadiyan wa'annan project ɗin. Yau dai alhamdulillah mun tabbata masu hankali a cikin al'umma, kuma wanda al'umma za su yi alfahari da mu. Wannan haka ake so mutum ya zama, ba mutumin da kullum zai dinga jawo wani yanayi na ƙuntatawa al'umma ba. Mutanen da a baya Suka kira mu da kowane irin suna: mahaukata, marasa aikin yi, zaune gari banza, 'yan san banza. Yau kuma ya tabbata mu ne masu hankali, su ne mahaukatan. Sanda Core mining ɗin shi ya ƙare, suke ta tururuwa, ana ta rijista saboda wai aje a yi mining Core. Abinda a baya wasu mahaukata suke yi, yau kuma masu hankali sun zo suna ƙoƙarin kokuwa domin su shiga su kalata abin da ya rage. Ashe lallai yau mu muka tabbata masu cikakken hankali, masu nazari da hangen nesa da hararo wani abin da yake ƙoƙarin faruwa a duniya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya tsinci kanshi yana mining Core, yana mining Pi, yana mining Sidra da waɗannan projects na Web3 technology, Web3 era, ya ƙara gode wa Allah. Don wallahi tallahi wannan ba ƙaramin falala Allah ya maka ba.